إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Uwa masu albarka a wannan aji, ina mana gaisuwa irin na addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan ɗaukan tsawon lokaci ba mu samu gabatar da karatu ba sakamakon uzururruka, to muna ƙara yi wa Allah godiya da ya ƙara ba mu dama domin ci gaba da wannan karatu. Idan ba a manta ba, karatunmu na fiƙihu mun yi darussa guda huɗu, wanda za mu tashi a darasi na biyar. Wanda babin da za mu tashi kuma shine babu wudu. Mun gama babu qada'il haja, adabu qada'il haja. Mun ji abubuwan da ya kamata a yi kafin a shiga banɗaki ko kafin a je wurin biyan buƙata, da lokacin da ake yi, me za a yi, me ba za a yi ba, bayan an gama kuma me za a yi. Sai yau kuma malam zai kawo mana babin da zai bayani akan alwala. Malam yake cewa yajibu ala kulli mukallafin an yusammiya idza zakara. Yajibu ala kulli mukallafin an yusammiya idza zakara. Ma'ana ya wajaba akan dukkan wani mukallafi. An ce mukallafi shine wanda ya balaga, wato kuma dukkan wani sharuɗa dai na rubuta wa mutum ayyukan da ya aikata suna kan shi. Don ba iya balaga ba ne kaɗai yake sanya taklifi. Idan mutum ya balaga amma ya zamanto mahaukaci ne, to shi ba mukallafi ba ne. Ma'ana idan ya yi abubuwa ba za a rubuta mai ba, ba za a kama shi da abubuwan da yake aikatawa ba. Ne mukallafi shine wanda ake rubuta mai ayyuka ko na zunubi ko na lada idan ya aikata su, wanda alƙalami yake kan shi kenan. Wanda kuma alƙalami baya kan shi, to baya cikin mukallafai wanda aka ɗaurawa wajibcin ayyuka na ibada. Wanda kuma hakan yana samuwa ne idan mutum ya zamanto ya balaga kuma ya zamanto yana da hankali. Amma da yake cewa ya wajaba akan kowane mukallafi, wato ya ambaci sunan Allah kenan, shine an yusammiya, ya ambaci sunan Allah idza zakara, idan ya tuna lokacin da zai yi alwala kenan. Idan mutum zai yi alwala, to ana so ya ambaci sunan Allah, wannan wajibi ne idan ya tuna. Idan kuma ya manta, to wannan kuma shi kenan. Amma kuma idan yana sane ya ƙi yi da gangan, to wannan kuma wanda suka ce alwalan shi ya bai yi ba. Mutum yana sane ya ƙi yi da gangan. Wa yatamadmadu, kuma mutum zai yi a wa yatamadmada, afwan, wa yatamadmada, kuma yayi kuskuren baki, saboda wancan an ta baya ɗin ko fi'il mudari ne mansubun bi an ka ta can a baya. Wannan adafi ake yi, wannan wawun ɗin adafi ne, saboda haka dukan su hukuncin su zai zama ɗaya, sai zama to wa yatamadmada, kuma ya wajaba kan shi yayi kuskuren baki. Wa yastanshiqa, kuma yayi shakan hanci. Summa yaghsila jami'a wajhihi, sannan ya wanke wato dukkan fiskan shi. Summa yadayhi ma'a mirfaqaihi, sannan kuma ya wanke hannayen shi tare da wato gwiwan hannu, ya haɗa da gwiwan hannun shi. Ba wai ya wanke hannu iya bakin gwiwa ba, a'a, ya haɗa da gwiwan duka ya wanke, ma'ana kenan wankin ya ɗan haura gwiwa kenan, shine ma'anan ma'a mirfaqaihi. Summa yamsaha ra'sahu ma'a uzunaihi, sannan ya kuma shafi kanshi tare da kunnuwan shi. Kenan kunne shi ma yana cikin kayi. Idan mutum ya yi shafan kai ya kai ya dawo ɗin nan, sai kuma ya shafa kunnen shi da sauran ruwan da ya rage. To amma idan ya kuma ɗebo sabon ruwa domin shafan kunne, to wannan ya yi. Dan irin mazhaban Malikiya su sai an sake ɗebo sabon ruwa ma domin wanke kunne. Shi yasa suke cewa wa tajdidul ma'i lahuma, ma'ana a sabanta ruwa Domin su kunnuwa guda biyu, a ɗebo sabon ruwa domin shafan su, na shafan kai daban, na shafan kunne daban. Malam ya ce wa yujzi'u mashu ba'dihi, kuma shafan wani ɓangaren shi, shi kayin ya wadatar. Ma'ana idan mutum ya yi shafan kayi, ba an ce dole kowane gashi sai ya samu ruwa ba. So da ake mutum ya yi shafa mai kyau, ya yi ƙoƙarin gamewa ɗin. To amma idan duka bai samu ko'ina ba, wannan ya wadatar. Wal mashu ala al-imamati, sannan kuma mutum zai iya yin shafa akan rawani. Idan mutum ya yi rawani, wurin shafan kayi ba sai ya cire rawanin ba, zai iya shafawa kan rawani. Rawani kuma ba irin rawanin da ake yi na irin limamai da suke zuwa masallaci su ɗan kewaye iya wurin hulansu, ba irin wannan rawanin ba. Rawani wanda ake rufe kayi da shi gaba ɗaya har wuya da sauransu ɗin nan. Irin a nan ajin namu dai akwai mutanen Nijar. To irin rawanin kuɗin nan da ake yi na buzaye wanda ke rufe kayi gaba ɗaya. So wannan idan mutum ya zo ya shafa shi, to shi kenan ya wadatar mai daga shafan kai da kunne kenan, domin dama an kulle duka. Summa yaghsila rijlaihi ma'al ka'bayn, sai kuma mutum ya wato wanke ƙafafuwan shi guda biyu tare da idon sawu, ma'ana ya wanke har da idon sawun shi kenan, wankin ya ɗan haura idon sawu kaɗan, ba wai ya tsaya a ƙasan idon sawu ba. Sai ya ce walahul masu alal khuffain, kuma ya halatta gare shi ya yi shafa akan huffi. Huffi shine duk wani takalmi da ya rufe ƙafa gabaki ɗaya, ko takalmi ko safa, duk wannan suna shiga wannan hukunci. Abin da ya rufe ƙafa dai gaba ɗaya a har idon sawu kenan. Idan mutum ya saka takalmi sau ciki ya rufe mai har saman idon sawun shi, bayan ya riga ya yi alwala kafin ya sa wannan takalmin ko safa, in zai yi sallah da takalman kenan, kamar wanda zai yi sallah a wurin da wato ba masallaci ba, ko wanda za a iya yin sallah da takalmi, to za a iya yin shafa a kai sannan kuma a yi sallah da shi, kamar safa haka su ma duka. So wannan kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance shi ma yana yin shafa akan huffi, musamman kamar yadda hadisi ya tabbata cewa ya yi hakan a wata tafiya da ya yi, wanda yana alwala, wani sahabi ya zo zai cire mai takalman shi domin irin hidima da suke mai. Sai manzo Allah ya ce mishi da'huma fa inni adkaltuhuma tahiratayn, ina shigar da kafafuwa na guda biyu a cikin su wannan takalma huffi din, alhali kafafuwan nawa suna da tsarkin su, ma'ana yana da alwala ya saka wannan takalma. To ba a shafa akan huffi sai an riga an yi alwala kafin a sa wannan. To wannan su ne abubuwan da malam ya kawo wanda suka shafi abubuwa na alwala, kamar yadda kuma zai zo ya ƙarasa saura a cikin wannan fasali guda biyu. Malam yake cewa faslun wa yustahabbu tathlisu fi ghairi ra'si. Yace ga fasali, ya ce mustahabbi ne mutum ya ukunta wurin wanke dukkan gaɓoɓin alwala kenan, fi gairin ra'asi, a cikin duk wani abin da ba shafan kayi ba. Wa yustahabbu tathlisu, to an mustahabbi ne, ana so mutum ya ukunta wankewa, ya wanke sau uku kenan wurin hannu, fiska, kafa da sauransu. Ana so mutum ya wanke sau uku, in ban da kayi shine kawai ake shafawa sau ɗaya. Wa italatul ghurrati wat tahjil, sannan kuma ana so mutum ya tsawaita gurra da tahjili, ma'ana ana son mutum ya tsawaita wanke fiskan shi. Wurin wanke fiska a ɗan shiga har kayi da gefen wurin kunne da can ƙasan haɓa sosai. Shine in mutum ya yi haka to ya tsawaita gurra kenan. Shi gurra shine hasken fiska. To wannan sakamakon hadisi ne na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake faɗa a cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu. Yace lalle al'ummata ranar alkiyama za a kira su suna masu hasken fiska da kuma hannaye da ƙafa, a wanda hasken kuma yana samuwa ne daga alwalan da suke yi, suke wanke wannan wurare. To shi gurra shine hasken fiska.
Shi kuma tahjil shine hasken wato hannu da kuma ƙafa. Hannu zuwa gwiwan hannu, ƙafa kuma zuwa idon sawu. To amma ana son mutum ya tsawaita, ya ɗan haura gwiwan, shi yasa a can yake cewa ma'al mirfaqain, a haɗa da gwiwan duka a wanke. Can kuma ya ce ma'al ka'abain, a haɗa da wato idon sawu duka a wanke. To tsawaita haka, tsawaita hasken ne. Idan mutum yana alwala haka, ya an je lahira, idan ya tashi da hasken shi, to duk inda yake wankewa a alwala, to wannan wurin zai yi wannan hasken a fiskan shi da kuma hannun shi da ƙafafuwan shi. To wannan mustahabbi ne, ana son mutum ya tsawaita. Abu Huraira shi ya kasance yana wankewa ma har sai ya kusan isowa hamatan shi, yana wanke har kan cinyoyin hannun shi, ƙafafun shi kuma yana wankewa har kan ƙwabrin shi, har kuma yana so ya samu wannan falala ta tsawaitawa. Almuhim, idan mutum zai alwala dai ya yi ƙoƙari ya cika alwala sosai, ya wanke har ya haura gwiwan nashi, ba wai ya gaza ba ta yadda za a samu lum'a, wanda kuma wannan yake jawo azaban ƙabari. Ya ce wa taqdimus siwaki, mustahabbi ne, ana so mutum ya gabatar da aswaki kafin ya yi alwala. Ana son mutum ya yi aswaki kafin ya yi alwala. Wa taqdimus siwaki istihbaban, kuma ana so a gabatar da aswaki kafin a yi alwala, kamar yadda ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki inda kulli salah. Yace da ba don kada in kuntata wa al'ummata ba, da na umurce su da yin aswaki a yayin kowane sallah. Ko lokacin da mutum zai yi sallah sai ya yi aswaki. Mala ce wa ghasl yadaini ila rusghaini, kuma ana son mutum ya wanke hannayen shi zuwa idan hannu ko wuyan hannu ake cewa ko zuwa wuyan hannu shine rus, kafin a fara alwala. Salatan, sau uku, qabla shuru'i, kafin mutum ya fara alwala, qabla shuru'i fi ghasl al-a'dha'i al-mutaqaddima, kafin mutum ya fara wanke gaɓoɓi da suka gabata, tun daga abin da ya shafi kuskuren baki, shafi hanci, wanke fuska da sauransu. Duk kafin mutum ya fara wanke wannan, ana so mutum ya wanke hannayen shi sau uku, musamman kuma idan abun da zai alwala ɗin nan kwano ne buɗaɗɗe wanda ake tsoma hannu a ciki, to mutum bare tsoma hannun shi a ciki ba sai ya wanke hannayen sau uku a waje tukunna a gefe, sannan ya ci gaba da tsoma hannu, ya fara tsoma hannu, sai dai ya karkata ya ɗiba ya wanke hannu sau uku zuwa wuyan hannu. In ya gama, sannan sai ya ci gaba da sanya hannu a cikin ko ƙwarya ko roba ko baho ko ma dai wani abin da ke buɗe da ake tsoma hannu wurin alwala. Amma mai irin buta wannan kan dama hannun shi bai shiga cikin ruwan ba. Shine malai yake cewa wa ghaslul yadaini ila rusgaini, ana so mutum ya wanke hannun shi zuwa wuyan hannu salatan, sau uku, qabla shuru'i fi ghasl a'dha'il mutaqaddima, kafin ya fara wanke wato gaɓoɓi da suka gabata wanda aka ambata a baya. Wannan fasalin shi ma ya ƙare. Sai fasali na ƙarshe a cikin babin alwala yake cewa faslun, fasali, wa yantaqidu alwudu'u bima kharaja min alfarjayn. Ci alwala yana warwarewa da dukkan abin da yake fita daga farji guda biyu, ma'ana rami guda biyu. In an ce farj shine rami, ma'ana gaban mutum da kuma bayan shi, wurin fitsari da wurin bahaya, wannan su ne farj. To duk abin da ya fito daga cikinsu yana warware alwala, min ainin, ko da abin da ya zamanto abin da ya fito ɗin abu ne wanda ake iya ganin shi ana taɓa shi, kamar fitsarin ko bahaya da irin su mani, mazi da sauransu, duka dai wani abubuwa da suke fita su ne ain, aw rihin, ko kuma iska, wato hutu kenan. Wa bima yujibul ghusla, haka nan kuma alwala tana warwarewa da dukkan abin da yake wajabta wanka. Ma'ana duk abin da zai sa mutum dole sai yayi wanka idan ya same shi, to wannan abin yana warware alwala, kamar fitan maniyyi, kaman zuwan jinin al'ada, kaman jinin haihuwa, duka waɗannan idan sun zo to suna warware alwala. Wa nawmil mudtaji'i, haka nan baccin wanda yake kwance ko yake kishingiɗe, shi ma yana warware alwala. Kenan in mutum yana zaune yana gyangyaɗi, to wannan kamar yadda wasu suke Tafiya a kai cewa wannan alwalan shi ba ta warware ba. Shi ne ma'anan masu cewa kenan la wudu'a a innamal wudu'u kai innamal wudu'u ala man nama muttaji'an, ai alwala kawai tana kan wanda yayi bacci a kwance ne ko a kishingiɗe, wanda shine zai iya yin bacci mai nauyi. Amma mutum yana zaune ya ɗan gyangyaɗi hakan nan, to wannan alwalan shi tana nan. Wa akli lahmil ibli, haka nan wanda ya ci naman raƙumi, shi ma alwalan shi za ta warware. Wal qai'i wa nahwihi, haka nan idan mutum yayi amai da makamantansu, a wannan suna warware alwala, kaman in jini ya zuba da yawa shi ma a jikin mutum da irin wannan abubuwa, a mutum zai sake alwala. Ana son mutum ya sake alwala idan haka sun same shi, musamman amai da wancan. Su kuma wannan dama kai tsaye suna warware alwalan ne. Wa massi zakari, haka nan shafan azzakari ko kuma mace ta shafi farjinta. Da ita mace ana cewa in alɗafat, sai idan ta sanya yatsanta cikin farji shine ke warware alwala, amma dan ta shafi saman bai warware ba. So duk dai abu ne da mutum zai kiyaye su, duk abin da yake da wani shakka akan samun nutsuwan mutum wurin ibadan shi, to mutum kada ya yi shi. Kenan in haka suka samu mutum, abin da ya fi kwanciyar hankali shine ya sake alwalan sai ya samu nutsuwa. Wannan shine. To wannan shine babi da ya shafi alwala. Idan Allah ya kai mu karatu na gaba, sai mu tashi babi da ya yi magana akan wanka. Duk wanda yake da tambaya kuma zai iya turo tambayan shi kai tsaye a gare ni ta wannan namba dai da nake turo karatuttuka ɗin ta WhatsApp. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.